Kashi na 14. Ana tsaka da zaman makoki ana karɓan gaisuwa, Alhaji ya kira Ummi ya ce ta je gida zai zo ya yi magana da waliyinta. Hankalinta ya matuƙar tashi, ba dai Alhaji ya irga kuɗinsa ba kenan. Allah na gani dala guda 10 ta zara cikin bandir ɗaya da ta gani. Dala ɗari ɗari guda 10 ya kama dala 1,000 kenan. Bata taɓa kuɗin Najeriya ba don kar ya gane. Ta sake kiran lambarsa don ta tabbatar da abin da ya faɗa. Cewa ya yi in har ya shigo gidan ya same ta a wajen ranta zai ɓaci, gara ta koma gidansa hankali kwance. Nan take jikinta ya fara mazari, don Allah ka yi haƙuri, kafin ta ƙarasa ma ya kashe wayar. Ta rasa ina za ta saka kanta. Ba dama ta yi kuka saboda akwai mutane a wajen. Ta yi ƙarfin hali ta zare jiki ta je ta canza hijabin jikinta, ta ɗau purse ɗinta da ta ɓoye kuɗin a ciki ta fito. In dai wannan kuɗin ne zai kashe mata aure, gara ta maida shi ta ba da haƙuri. Ta karɓi Baby Dija daga hannun Safiya ta goya ta. Anty Rafi'a kawai ta samu ta ce mata za ta fita. Bata tambaye ta dalili ba, ta ce mata sai ta dawo. Tana fitowa daga falon ta ɗaura niƙabi da ke hannunta wanda take zuwa da shi Islamiyya. Tana tafiya tana Allah ya huci zuciyar Alhaji. Da ta je gidansu, matar yayanta Hinde ta ce mata ai tuntuni malam yana jiranta. Ta same shi a falonsa. Kusan shi ne ya rene ta, don tun daga rasuwar mahaifinsu ya kawo ta gidansa saboda a ɗakinsu ita kaɗai ce mace kuma ita ce auta. Shi ya aurar da ita ga abokinsa yau shekaru kusan 28 kenan. Ba ƙaramin kunya ya ji ba lokacin da Alhaji Kabiru Ubandoma ya ce masa zai turo Zainabu gida. Idan ta zo a karɓa masa kuɗin da ta ɗauke a ɗakinsa, zai zo da yamma ya karɓa. Ummi ta tsuguna za ta gaishe shi, Malam Rabi'u ya ce, "Tashi tashi, bana buƙatar gaisuwanki, ki ajiye gaisuwarki can, bayani za ki mani." Yaya don Allah ka yi haƙuri, wallahi ni ma na yi nadama shi yasa ma na kawo masa kuɗinsa, Allah sharrin shaiɗan ne. Ta buɗe purse ta fito da kuɗin ta ajiye akan tebul. Malam Rabi'u ya kalli kuɗin ya kalli ƙanwarsa. Shi kuɗin da Alhaji Kabiru ya yi magana cewa ya bandir bandir ne na dala ɗari ɗari. Yanzu kuma ta zuba yamutsatstsun daloli a gabansa. Ya kausasa murya ya ce, "Kin san Allah idan baki fito da duka kuɗaɗen nan ba sai na saɓa miki a gidan nan." Allah yaya su kenan, na rantse da Allah iya abin da na zara a ciki kenan. Ni za ki raina wa wayo? Zainabu, mutumin nan kin san halin shi sarai, kuɗin nan fa ba nashi ba ne, amana ne aka bashi yanzu kuma ya zama kuɗin gado. Ki fito da duka kuɗin nan kafin ya ɗau mataki. Yaya zan so Alhaji ya mun hukunci ne? Wallahi iyaka abin da na zara kenan. Tunda baki faɗi gaskiya ba ni babu ruwana a ciki. Zainabu, idan ba zubar da mutunci ba da ɓata mana suna, menene mutumin nan baya miki a tsawon shekarun da kuka yi aure? Haba Zainabu, da ‘ya'yanki da komai sai kin yi wa mijinki sata? Yanzu idan mijin Asiya ko mijin Zuhuriya suka kawo ƙaransa akan suna musu sata ya zaki ji? Me zaki ce? Yaya sharrin sheɗan ne fa, uwaki da sharrin sheɗan ɗin. Shekara kusan 30 kina yi wa mutumin nan sata ki ce sharrin sheɗan ne? Na ce ungo naki da sheɗan ɗin. Ummi ta sunkuyar da kai. Allah na gani sai da zuciyarta ta ce kada ta ɗauka, amma ɗaya ɓangaren ya rinjaye ta sai da ta taɓa kuɗin. Da wanne kike so ya ji? Da rasuwan ‘yarsa ko kuwa da kuɗin da kika sace masa? Don Allah ka taya na bashi haƙuri, na yi alƙawari ba zan sake ba. Awa 3 da zuwan ta gidan Alhaji ya iso, sai da suka gama gaisawa da Malam Rabi'u sannan aka kira masa ita. Gaba ɗaya ta damu da wannan lamari, Alhaji bai taɓa kai ƙaranta gida ba. Yadda ta ga fuskarsa a ɗaure ta tabbatar akwai babbar matsala. Malam Rabi'u ya gabatar masa da kuɗin da Ummi ta ajiye. Alhaji ya ce hauka kenan, wannan ba komai ba ne cikin kuɗin da ta ɗauke masa. Ummi ta tsuguna har ƙasa tana bayanin yadda komai ya faru da iya abin da ta zara a ciki. Alhaji ya ce bai san zance ba, ko dai ta fito da kuɗi ko kuma su haɗu a kotu. Ummi ta fara kuka sosai kamar ƙaramar yarinya, sai rantse-rantse take akan iya abin da ta zara cikin kuɗin kenan. Ganin ta dage akan bakarta sai ya miƙe ya ce ya bata awa 24 ta nemo masa kuɗinsa ko kuma ta tanadi bayanin da za ta yi a gaban alkali. Malam Rabi'u kam kunya kamar ya nutse cikin ƙasa. Abokinsa kuma sirikinsa da basu taɓa samun matsala ba sai gashi yau yana ikirarin zai shigar da ƙanwarsa kotu. Secondary school suka yi tare, amma shi bai ci gaba ba ya kama noma da kasuwancin dabbobi. Duk da haka bayan Alhaji Kabirun ya dawo Najeriya an naɗa shi sarautar Uban Doma sai suka sake ɗinkewa, musamman saboda shi ma Alhaji yana da interest akan harkar noma da kiwo. A wani ziyara da ya kawo masa ne ya ga Zainabu ya kuma nuna masa cewa yana son ta. Zainabu akwai kyan siffa amma babu kyan hali. Bayan fitar Alhaji Kabiru daga falon, Malam Rabi'u ya ce ma Ummi, Ta tashi ta tafi, idan so take yi ta yi shari'a da uban 'ya'yanta akan kuɗin sata, to sai ta ci gaba da yin ƙarya. Ummi ta ci gaba da walle-walle akan ita fa ta riga ta fito da kuɗin da ta sata, ya ce mata na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Alhaji Kabiru Uban Doma ya damu ƙwarai da kuɗin nan, idan zai fitar da duka kuɗin da ke account ɗinsa ba za su kai kuɗin da aka sace ba. Gashi kuɗin da aka bashi in dollars ne ba naira ba. Ta ina zai fara bayanin wa iyalan mamacin da cewa ai marigayi ya bani ajiyar kuɗi na daloli, amma yanzu zan baku shi cikin kuɗin naira? Bai sake shiga tashin hankali ba sai da wani daga cikin yaran marigayin ya kira shi yana faɗa masa cewa ya gani a diyarin babansu cewa ya bashi ajiyan wasu kuɗaɗe. Alhaji cikin kunya ya ce ya sani, amma da ke labarin rasuwan babansu da rasuwan babbar 'yarsa sun zo kusan a tare, shi yasa ya sha'afa bai faɗa musu ba. Ya ce yi haƙuri, idan an gama sadakan ukun Hasina zai zo har gida ya kawo musu kuɗin. Da ke yara ne 'yan zamani, sai ya amsa masa da cewa ya san adadin kuɗin da babansa ya rubuta a rubuce. Alhaji ya ce insha Allahu zai kawo. Alhaji Kabiru Uban Doma bai taɓa shiga tashin hankali irin wannan ba, ko lokacin da ya asarar dukiya na kusan miliyan 50 bai tsinci kansa a irin tashin hankalin nan ba. Allah dai ya saka wa Aliyu Faruk da alkhairi, ba don shi ba da yanzu asirinsa ya tonu a gari. Ya karɓi aron kuɗaɗen mutane, ga bashi da ya karɓa a banki, duka kuɗin miliyan 48 ya haɗa ya ba wa wani abokinsa suka siyo kaya daga Rasha, aka ce musu ruwa ya cinye kwantena ɗinsu, ashe damfara ce Alhaji Audu ya masa. Gashi ya jingina gidansa da gidan gonansa da banki, idan bai biya ba shi da iyalinsa za su dawo ba su da gida ba su da komai. To alhamdulillah, ta hanyar Aliyu Faruk Allah ya warware masa matsalar a lokacin. To yanzu ta ina zai fara neman wannan kuɗi? Da kunya ya sake kiran Aliyu akan maganar kuɗi. Maganar kuɗin nan bayan Abba babu wanda ya santa, ta hannun Abban ma yake tunanin zai samu wani abu, amma shi ma ya yi shiru, haƙuri kawai ya dinga bashi akan kada ya bari abin da ya faru ya sa mishi ciwon zuciya. Allah sarki, ko kyakkyawan addu'a bai samu ya yi wa Hasina ba, don babu nutsuwa a tattare da shi. In har ta tabbata kuɗin nan Zainabu ce ta sace su, to ya gama aurenta kenan, haƙurinsa ya kai ƙarshe. A daren ya tara yaransa maza duka ya ce Mustapha ya tambaya masa Abdullahi, Abbas ɗin Ummi da Abbas ɗin Mama game da kuɗin da ya ajiye. Dukansu uku suka rantse akan cewa ba su ma shiga ɗakin Alhaji a ranan ba, balle har su ga jakar kuɗinsa. Duk yadda ya yi da su suka rantse ba su ga komai ba. Zuciyarsa ta ƙara yarda cewa Zainabu ce ta ɗauki kuɗin nan, amma idan ya duba cewa duk satan da take mishi ba na tashin hankali ba ne, sai ya ga kamar da wuya ta iya ɗaukan adadin kuɗaɗen nan. To amma ga shi nan ta amince ta ɗau kuɗi, amma wai dala 1,000 kawai ta ɗauka. To idan ba ita ba waye? Bayan ya ce su tafi, ya tsayar da Suleiman da Abbas ɗin Ummi. Magana ya musu akan mahaifiyarsu tare da basu shawara akan su yi wa mahaifiyarsu magana ta fitar da sauran kuɗin nan kafin awa 24 da ya bata. Suleiman ya kifa kansa ƙasa yana hawaye, har Alhaji ya gama bai ɗago ba. Tun ba yau ba yake ƙyamar halayen mahaifiyarsa, but to think that za a zo ranar da har mahaifinsu zai musu magana akan mugayen halayenta, gaskiya abin kunya ne. Gwiwa a sanyaye suka fice daga falonsa. Shi ma Abbas ɗin da yake ɗan taɓa sata ya ji babu daɗi da aka yi maganar mahaifiyarsu. Ba daɗi a yi wa mahaifiyarka shaidar ɓarauniya. Paris. Bayan mun dawo Paris da kwana ɗaya, ya zo ya same ni a ɗaki wai zai tafi wata ƙasa wai Malawi, wai 'yan team ɗinsu sun wuce can tuntuni, dama daga New York ya kamata su wuce can. Ce mini ya yi su kaka za su iya dawowa kowane lokaci don gobe za su sauka a Amerika. Kuma Sayyida za ta ƙaraso da kaka sai mu koma Najeriya tare. Cewa yayi na yi masa alƙawarin ba zan ja masa magana ba. Wai idan na san ba zan iya zama ni kaɗai ba zai kai ni gidan da zan zauna har su kaka su iso. Na ce masa zan iya. No dog walking, Sahla. Ki kama kanki, ki daina jawo min magana. Na ji, ka yi haƙuri. Ya juyo zai tafi, na ce maganar karatu na fa? Go back to Nigeria. Allah ya isa, na faɗa a fili. Ina ga bai ji ba don bai juyo ba. Ko bai yarda da ni ba ne oho, kafin ya tafi ya kawo wata mata wai Mrs. Ann, wai za ta zauna har sai su Sayyida sun dawo. Ita wannan ko Turancin ba ta ji sai Faransanci zalla. Yana tafiya sai ga Dr. Muhsin ya zo. Mrs. Ann ta shigo da shi falo bayan ya mata bayanin cewa ni yake nema. Shi kaɗai yake ba tare da Ihsan ba. Ina fitowa na gan shi zaune. Ya sake min murmushinsa mai kyau. Sahla mutanen London. Ya su Faisal? Na zauna opposite da shi na ce, suna nan wajen babansu, abin tausayi, ina ga ma ba za su sake dawowa nan ba.
Ya yi wa mahaifiyarsa addu'a, na amsa da amin. Visar ki ta kusa expire, I guess kin kusa yi mana sallama kenan. Ai ka bari kawai, ni ban san ya zan yi ba ma, gashi Uncle Faruku adawa yake da zamana a nan. Anya? Ni ina ga so yake ki ci gaba da zama da shi har abada. Cap! Shi ɗin? Baka san me ya faɗa min yau da safe ba ne. Go back to Nigeria. Na kwaikwayi muryarsa. Dr. Muhsin ya yi murmushi ya ce, duk da haka, ina ga akwai wani abu a ƙasa da baki da masaniya a kai. Babu komai fa, na sani Allah Allah yake na tafi, mugu kawai, wai ya ɗan shafa min arzikin ma na samu ni ma na maƙale a nan, yana baƙin ciki da haka? Sahla, Faruk yana son ki. Na kwashe da dariya. Wayyo ni Sahala, ho ho ho! Uncle FK ɗin? Wayyo, har ka sa ni wata bazawarar dariya caɓɗi. To bari ka ji, ana shirin aurensa da Amal a can Najeriya. Ina ga idan muka tafi ma za a saka bikin ne. Kin tabbata? Wannan zancen da nake faɗa maka daga majiya mai ƙarfi ta fito, kaka ake jira ta dawo a saka rana. Ya ɗan kalle ni ya ce, but his action ya nuna kaman akwai wani abu a tsakaninku. Dr. Muhsin, ni fa bari in gaya maka, na gama soyayya da cousins ɗina. Allah ya sawwaƙa in so Uncle Faruku. Wannan tsohon tuzurun, ka bar ganin fuskarsa da kyau, tsoho ne tukub, shi ne babba fa a gidanmu. Dr. Muhsin ya kurɓi ruwan da Mrs. Ann ta ajiye masa ya ce, to alhamdulillah, tunda dai babu wani abu a tsakaninku, ni zan shigar da kaina ciki. Ya ɗan ja numfashi sannan ya ce, Sahla, ina son ki, tunda na fara ganin ki kika kwanta min a rai. Na sa ki a raina fiye da yadda kike tsammani. I'm in love with you, Sahla. Ina son ki da aure, Sahla. Mahaifiyar Ihsan kuskure ce. A makaranta na haɗu da Pauline, muka yi soyayya har muka yi aure. She was a drug addict, ban sani ba sai da muka fara zama tare. Mun yi ta samun matsaloli da yawa. Ƙwaya ce ta hana ta ƙarasa karatu duk da ita ɗin mai ƙwazo ce. Ƙwazonta ya ja hankalina a kanta. Muna tare dai ta samu ciki, ta ɗan nutsu na kwana 2, daga baya kuma ta koma ƙwaya. In taƙaice miki labari, kafin ta haihu muka rabu. Bayan ta haihu kusan wata 7 Ihsan na hannunta, nakan je na duba ta time to time haka. Wata rana ta sha ƙwaya ta bugu ta kwanta bacci, ta bar Ihsan da yunwa har kusan awa 10. Yarinya ta yi kuka, ta yi kuka har ta suma. Allah ya taimaka na zo gidan na same ta a sume, na bata taimakon gaggawa na kai ta asibiti. Wannan ya sa na shigar da ƙara kotu, kotu ta damƙa mini yarinyar. Bayan na karɓi yarinyar da wata 2, Pauline ta bar garin nan, har yau ban sake saka ta a idanuna ba. Na so kai Ihsan Najeriya, amma gaskiya bana so a tsangwame ta a gidanmu. Hajiya ta Allah ya mata rasuwa kuma bana tunanin za ta samu kulawa a wajen matar babanmu. Na so yin wani auren amma Allah bai nufa ba har yanzu. Tausayin shi sai ya kama ni, ashe shi ma ya ga rayuwa. Ko da yake madalla da kwaɗayi. Ga mata baƙaƙen fata ba zai zaɓa ba sai wata Pauline? A'a, Paul waya ce. Ba zan ce ba na son Dr. Muhsin ba, tunda muka fara waya da shi yakan ɗebe min kewa, yana saka ni dariya ina jin shi a raina. Cewa na yi ya bani lokaci in yi tunani. Sahla, baki da wani lokaci fa, idan kika koma Najeriya yaushe zan samu ganin ki? Za mu yi magana a waya ai, ni dai a bani amsa ta zuwa gobe. Nan da kwana 3. Gaskiya a rage, kwana 1.5. Na yi dariya. Shi ma dariyar ya yi, ya ce zai tafi wajen aiki don yau shift ɗinsa na yamma ne. Muka yi sallama ya tafi. Anya ba mafarkina ne zai zamo gaskiya ba? Idan na amince da Dr. Muhsin shi kenan fa na samu lasisin zama a Paris. Wata zuciyar ta ce min, anya Sahla kina son Dr. Muhsin kuwa? Kina son auren shi ki zauna da shi a matsayin mijinki? Aure ai compromise ne, a hankali za mu gane juna. Lokacin da na yi soyayya da Afan, me hakan ya tsinana mini? Dr. Muhsin na so na sosai and that's all that matters to me. FK yana cikin jirgi amma sai tsaki yake shi kaɗai. Har Dr. Muhsin zai ce masa yi wa kai ne? Yi wa kai a ina? Sale ba responsibility ɗinsa ba ne balle a ce zai biya kuɗin bill ɗinta. That arrogance da yake wani ɗaga kafaɗa yana faɗin wai Sale ta fi ƙarfin ya mata abu kuma wani ya zo ya ce zai biya shi. Yaushe ma ya san Sahalar da zai damu a kanta? Shi ne guardian ɗin Sala, shi ne kaɗai yake da haƙƙin yi mata koma menene. Yarinyar ce mai shegen rigima. Ta ya za ta je ta fara aikin kula da karnuka? He hates dogs. Kare na ɗaya daga cikin dabbobin da ake girmamawa a ƙasar waje, amma bai taɓa son su ba. He can't stand them ne ma. Ya rintsa ido yana ƙara jin zafin kalaman Dr. Muhsin. Thank God ma ya amsa mishi daidai da shi, inda ya ce, babu abin da FK uban Doma ba zai iya yi wa ƙanwarsa ba.
Na riga na tura lawyer na lokacin da aka kira ni aka faɗa mini abin da ya same ta. Lokacin da ya je an ce masa kun tafi. Sahla is my responsibility. Ni nake da ‘yancin kula da ita. Na gode da taimakon da ka yi, amma ya tsaya a iya haka. Stay away from Sahla ko kuma na ɗau mataki. Ko Muhsin ya ɗau kuɗin da ya ajiye masa ko bai ɗauka ba dai ruwansa ne, amma ya ajiye masa kuɗin da ya belinta. Wani abu da ya riƙe masa zuciya shine zancen da Sahlar ta masa. How on earth Dad zai tsara wani abu a bayan idanunsa? Ko Mai Martaba ma zaɓi ya bashi, ba wai tilasta masa yayi ba. Shi yanzu ba zai iya cewa ga yanayin yadda Amal ɗin take ba. Balle ma idan ya yarda ya yi aure, to kamar ya tona wa kansa asiri ne a idon duniya. Sai dai idan, no, yarinya ce, ya ba wa kansa amsa. Amma with her akwai hope, akwai yiwuwar zai iya samun sauƙin matsalarsa. Gara ya tattauna da likitansa, rabon shi da zuwa wajen therapist ɗin ma tun shekaru 4 da suka wuce. Maybe Sahla ita ce answer ɗin. Da wannan ya ɗaga littafinsa ya ci gaba da karatu. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.